Gari ya waye.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Gari ya Waye, da fatan an waye gari cikin koshin lafiya. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman, kuma kamar yadda aka saba a yau ma ina tare da abokin aikina Shirinmu na wannan lokaci ya ƙunshi shirye-shiryen da suka danganci zamantakewa, amma za mu fara ne da shirin nan na Ina Yaranmu.
Naomi David.
Naomi, barka da shigowa.
Ka shigo lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya lau.
Na'am. Wato Muhammad, akwai wani abu da ya faru. Ni ka san kusan kullum cikin shiga cikin jama'a nake, kuma ina jin irin ƙorafe-ƙorafen mutane.
To ai shi ake buƙata kowane lokaci.
Wato Muhammad, dan Allah ina son mu yi kira ga mutane, musamman mata na gida, da irin ka san yanzu lokacin sanyi ya dan fara wannan ɗin gushewa, ka ga ana ta gobara nan daga nan da can. Kuma ka duba mafi akasari duk fitan da na yi kuma da irin binciken da na yi, abubuwan da suke janyo wannan gobaran na kwanakin nan, ina wannan gas ɗin da mata suke amfani da shi a gida, suna manta ba sa kashewa gaba ɗaya.
Na'am.
To suka je akwai kuma zaka ga wasu suna leaking, suna kaman yoyo kenan ta ƙasa kenan, ba sa ganewa.
Yana na'am.
To suka tashi kunna suka ga abin gaba ɗaya ya tashi. Wallahi wata mata, Allah ne fa kiyaye.
Ya tashi. Ƙwarai, kin san shi gas kam amfani da shi sai da kulawa matuƙa.
Sosai.
Akwai wani abu da ake sa, wato shi akwai wani sinadari na musamman da ake ƙarawa cikin gas. Wannan ƙanshin ko kuma wani wari da ake ji na gas ɗin, dama an sa wannan abun ne kamar irin abin da ake faɗa a turanci a ce additive, wanda zai ringa bashi wani wari na musamman wanda idan yana fita kai da kake amfani da shi yana fita.
Na'am. Eh, eh. Dan kowa zai san shi yake wari.
To ya kamata a ce idan mace ta shigo kamar a madafa kenan ko kicin, idan ta ji wannan warin kada ta yi saurin kunna ashana.
Gaskiya kam. Gaskiya.
Ta je ta duba ta ga gas ɗinta a kunne yake dama tuntuni ko wani in ya daɗe a kunne to a kashe, a tabbatar ya daɗe ya ɗau lokaci wannan warin ya kau, ma'ana wanda ya fita ɗin kin ga ya riga ya bar gurin kenan.
Ya lafa, ya ɗan fita, eh, sosai.
Amma matuƙar za a ji wannan warin kuma a kunna wuta, to akwai yiwuwar samun hatsari na wuta gaskiya.
Kuma ka san Muhammad, akwai wani abu, kamar wata mata da ta muka je asibiti ne, na ga wannan yarinya ta kwata kwata bata kai shekara 8 ba, ita ma fuskanta wannan gas din ne ya same ta. Nace to ita me ya kai ta madafa? Sai aka ce a uwar ce ta bata ashana wai ta je ta kunna gas.
To kin ga abin da kuma
To manya manya ma ya aka kare da su, balantana yara. Dan Allah iyaye a dinga kula, a daina bar yara suna zuwa kusa da wannan gas din suna kunna. Idan kuma an gama girki, a tabbatar an kashe gas ɗin nan gaba ɗaya, ba wai a kashe shi ba, a tabbatar an kashe shi gaba ɗaya baya wannan ƙara, saboda in ka tashi kashe zaka ji wani ƙara ma yana ɗan yi. Haka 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 hankali.
ƙwarai da gaske.
To a tabbatar an rufe shi, an kulle shi gaba ɗaya.
Za ka ji akwai alama da take nunawa ya kashe ƙwarai. Sannan kada a manta idan wutar ta kama, Allah ya kare, abu na farko da ya kamata a ce an yi a samu kamar wani tsumma ko wani zani wanda yake a jike, a yi maza a rufe bakin kan ita tukunyar gas ɗin, hakan yakan ƙoƙarin kashe wuta da sauƙi.
Yawwa. To Allah dai ya kiyaye.
Ƙwarai, amin summa.
Na'am, yanzu bara mu je shirinmu, na san yara yanzu sun shirya.
Ya kamata.
To yara yara, idan kun shirya, ga shirin Ina Yaranmu na wannan rana.
Sunana Umar Usman. An haife ni a garin Kano a Sabon Sara. Ina zuwa Sheikh Bashir da ke Goron Dutse. Aji na huɗu, Primary 4, shekara ta 12.
Sunana Abubakar Usman. Ina yin makaranta Sheikh Bashir, aji na 5.
Wallahi 'ya'yan ƙanina ne. In ka gan su ma ai ka gan shi don su farare ne amma da shi da ni an ka gani ma za ka ga alama ga fashin goshin mu duk iri ɗaya.
In na tashi da safe, na zuwa da ni da yayyena da ƙannena, mai brush, mai alwala, mai sallah, na shirya tafi makaranta. In suka ajiye mu sai su ƙarasa.
In na tashi da safe, ina yin alwala na brush, sannan na sa kaya, sannan na karya in tafi makaranta.
Kullum ko da Yaushe muka yi sallah muna yi musu addu'a da ba su ma duka sauran 'ya'yan 'yan uwa. Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka ba su ilimi mai amfani, Allah ka sa kuma masu jin kan iyaye ne. Albarka annabi da alkur'ani.
Ina zuwa makaranta ne karatu, da iyayena karatu suka turo ni, da ana kashe kuɗi. Shi sa nake tsaya ne fahimta na yi.
Na dawo daga makaranta ina zuwa in cire kayana, in ci abinci, sannan in zo mu tafi makarantar Islamiyya.
Na dawo daga makaranta na canza kaya, aka ɗan aike ni, sai na sa kaya na tafi Islamiyya.
Kuma muka dawo ƙarfe 6 sai in ɗauko homework ɗin da aka bamu a makaranta sai mu kai wa wana ko babanmu. In na girma ina so in zama likita don in taimaka wa marasa lafiya, ma inda kirana da Dr. Umar.
Ina so in gaji babana ni ma don na ga na tallafa mai. Shi sa nake mai da hankali wajen ne karatu in ga na zama ɗan kasuwa.
Na girma ina so in kai iyayena Makka saboda sun sa ni a makaranta, sun mun tarbiyya mai kyau, kuma suna kula da lafiyata da yanayin makaranta da nake zuwa.
Gaskiya iyaye su ci gaba da yi wa 'ya'yansu tarbiyya da yi musu kuma addu'a. Allah ka shirya mana zuri'a, saboda halin zamani yanzu ya ɓaci kashi-kashi iri-iri. Sai ci gaba da addu'a, banda zagi, banda la'antar 'ya'yanka da kanka. A dinga yi musu addu'a, Allah ka shirya mana zuri'a da shauran zuri'a ta mutanen gari, Allah ka shirya mana al'umma annabi gaba da baya, Allah ka shirya mana.
Na ga yaran nan su almajirai na tausaya musu sabida ba sa karatu, ko gwamnati ce ta tallafa musu.
Na ga almajirai a kan hanya abin tausayi saboda ba sa zuwa makaranta, iyayensu kamar ba sa son su, saboda sun turo su bara. Ni gashi ina zuwa makaranta, yi wasa tare da ƙannena, yayyena da abokanaina dai da suke makaranta.
To an gaishe ku Umar da Abubakar Usman wa da ƙaninsa, mun ji irin ra'ayoyinsu a cikin wannan shiri na Ina Yaranmu.
Da ƙani. Gaskiya.
Abin sha'awa Naomi.
Abin sha'awa, kowa fa da ra'ayin shi. Ya ce shi likita yake son zama, ɗan kuma ce ina son sawun babana ɗan kasuwa.
Ƙwarai da gaske. Ya zama ɗan kasuwa. To kinga kowa da irin nasa buri, kuma abu ne mai sauƙi idan aka bibi kamar irin yanayin da rayuwar yaron take kasancewa.
Gaskiya kam.
Shi zama ɗan kasuwa dama akwai buƙatar a ci yaron ya kasance da mahaifinsa kowane lokaci, yana ganin irin dabarun kasuwanci da mahaifinsa yakan bi.
Sosai. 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 Sosai.
Haka zalika shi kuma wancan da yake so ya zama likita, akwai buƙatar ya sani ka san cewa akwai buƙatar ka mai da hankali a karatu kowane lokaci, a rage wasanni kuma da abubuwan da suke ɗauke hankalin yara.
Sosai ma kuwa.
Shi yake sa wa lokaci za ka ga yaro yana da fikira da basira da zai iya zama likitan ko wani abu, amma in ya canza tunaninsa ya koma yin wasu abubuwa.
Sosai. Sai ka ga abin ya canja. Kuma ka san mama, kamar ƙasashen da suka ci gaba a can haka waje, da aka ga yaro yana da burin kamar yana son ya zama likita, sai a dora shi tun yana yaro ma, ba wai sai ya dan fara girma.
Ƙwarai da gaske.
Amma nan sai ka gama university ba ka fara wani abu ma kafin ma ka in banda yanzu ma da aka dan samu makarantar kamar nursing haka da irin likitocin haka da Ake dan zuwa in ba ka ba can ƙasashen da suka dan wannan suka dan waye haka, yaro daga ya ce ina sai ya zama likita, to tun daga yaron nan za a dan fara wannan.
Eh. Mm. Tun farko za a fara bashi ƙwarai da gaske abubuwan da suka danganci wannan sana'ar.
To da a ce gaba ɗaya haka ake a nan mu ma ƙasar mu, sai ka ga abun kawai sai ya tashi ya dore, ba kawai likita a baki ba.
Mu ma ɗin ina ganin Allah ya da kwanan nan za mu fara samun wayannan canji.
Wasu dai ba wannan ba ne. In Allah yadda.
Da fatan yara Allah ya cika muku burukan ku, kuma manya Allah ya ba mu ikon jajircewa wajen ganin cewa mun bibi abubuwan da 'ya'yanmu suke so. Da wannan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora cikin shirin, a kasance tare da mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan an dan numfasa. A daidai wannan lokacin kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin zamantakewa, inda za mu kasance tare da Aisha Lawa Umar a cikin shirin. Muhammad, ka shirya diko?
Yau na ga shirin da alamu na musamman ne.
Eh, gaskiya. Gaskiya kan sosai.
Bari dai mu leƙa Aisha, barka da asuba.
Aisha, barkanki da shigowa.
Barka da safiya
Barkanki da shigowa.
Da fatan an tashi lafiya.
Muhammadu da kuma Maimuna. Lafiya alhamdulillah.
Na'am, sannu.
Masha Allah.
Ya gwagwarmaya.
To alhamdulillah.
To gashi nan muna ta yi.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a zangon zamantakewa. Sunana Aisha Lawal Umar, kamar kullum da na saba gabatar da shirin. Inda daidai wannan lokaci muna tare da ma'auratan da suka shafe kimanin wajen shekara 40 suna tare. Akwai gwagwarmaya, akwai ƙalubale, haka zalika akwai nasarori, ga kuma faɗi tashi da suka cimma kafin har Allah ya kawo su ga wannan gaci. Masu kallo, ku taya ni kasancewa da Hajiya Asma'u Kabir da kuma Alhaji Uzairu Muhammadu. Baba da mama, barkanku da shigowa.
Barka da lafiya lau.
Barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ban san ta ina zan fara ba, a kullum akan ce iyaye maza su ne da ragama a komi ya kamata, ina ga shi ya zai fi dacewa mu fara da kai.
Aisha.
Ƙwarai kuwa.
Baba, barkanka da shigowa zamantakewa.
Yauwa, alhamdulillah, masha Allah.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya zaman tare?
Alhamdulillah.
Ya soyayya?
Lafiya ƙalau.
Ana kai ko kuma zaman tare ake yi?
Akwai soyayya har yanzu.
Har yanzu?
Har yanzu.
To alhamdulillah. Baba, shekara 40 kamar yadda kuka faɗa ba wasa ba ne aka duba aka ga yadda zamantakewar aure take, musamman a yanzu.
Ƙwarai kuwa.
A lokaci irin wancan, ya aka yi aka cimma dukkanin wani matsaloli da za su iya tunkaran ko kuma suke tunkaran ku a yanayin zamantakewa har aka kawo ga gaci, wato aka kawo yanzu kenan?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya da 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 yanzu ba ɗaya ba ne. Da muna akwai abubuwa iri-iri, samun zaman lafiya, ba wani fitinu irin na yanzu. Ko ya aka samu abu yana tafiya gwargwadon iko.
Daga ina Malam Uzairu Muhammadu yake, ɗan ina ne, ina aka haife shi, kuma a me yake yi a daidai wannan lokaci?
Eh, ni gaskiya yanzu a Tudun Wuzirci dai aka shi municipal.
Eh.
Na yi aiki amma na yi ritaya.
Masha Allah. To bari mu dawo ga kanki, Hajiya.
Ina jinki Aisha.
Amarya, baba ya ce har yanzu soyayya ake yi.
Eh to haka ɗin ne. Ba ka ce a ba haka ɗin ne ai.
Eh, baka ce a ba akwai wani kenan a ƙasa.
A ba wannan a ƙasa, to a ce har yanzu soyayya ake ci.
Eh gaskiya. Akwai gwagwarmaya, akwai kuma nasarori, haka zalika akwai yanzu dai a daidai wannan lokaci 'ya'ya nawa Allah ya azurta ki da shi?
Ina da 'ya'ya huɗu a yanzu, amma 'ya'yanmu biyar. Ɗaya da eh ɗaya ya rasu, yanzu muna da guda biyu.
Da baba. Eh. Wai a ina aka haɗu ne? Ya aka soma tafiyar?
A tudun ai kusan unguwarmu ɗaya da shi ne.
Eh.
Ga gida, ga gidan ɗan uwansa.
Eh.
To a nan aka haɗu.
Wato kin san me ya burge ni da ke mama, yanzu har yanzu kina babu kunyar baba kike kenan.
Eh to ai kin san mu na da ne.
Gaskiya ya kamata haka ya dace.
Dole ai kunya, ba za ta yi irin yadda aka ai har yanzu ana nan da kunya.
Eh, ba za a yi ta ido da ido ba. To ya yanayin zamantakewa, mi da mi kike yi baba har aka kai ga wannan lokaci?
Alhamdulillah, zamantakewa ana zaman lafiya, za a ce a yi a yi, za a ce a bari a bari.
Za a ce a bari. Wato dai shine ginshiki ko kuma
To kin ga shi ne ko ginshiƙin zaman lafiya.
ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Akwai wani lokaci ne da ba za ki taɓa manta da shi ba a yanayin zamantakewar ku, wani lokaci da ya fi miki daɗi, wataƙila wani abu da ba za ki taɓa manta da shi ba a shekarun da aka shafe har izuwa yanzu?
Sosai, to ai ni duk a lokatan ma ban ga wanda zan ce bai fi min daɗi ba. Duk akwai jin daɗi.
Duka lokutan da kuka yi da shi.
Gaskiya akwai jin daɗi.
Dole akwai wahala, akwai gwagwarmaya, akwai
Akwai gwagwarmaya, akwai jin daɗi. Ai dama haka kin san suke tafiya.
suke tafiya, eh.
Dole ne a yi haƙuri, dole kuma A samu jituwa, a samu rashin jituwa, tunda an ce tsakanin harshe da haƙori ma.
To ba mu kaɗan daga cikin watakila jituwan da aka samu wanda ba za ki taɓa manta da shi ba har jikanu za ki ba wa labarinsu.
To.
Babu?
Ai ba to ai wanne zan ware?
Ai suna da yawa. To mu je ga akwai ran da baba ya taɓa sosa miki zuciya kika ji kai zaman nan kwa zai yiwu?
To lokacin da zan ce ya so samu zuciya, ai lokacin da za a ce za a yi mun amarya.
Wa an yi amarya ma kenan.
A ce za a yi kishi.
Ya aka yi?
Yau ice gashi a ce a yanzu za a yi, kana zaune shekara da shekaru da mutum ya zo ya ce yau ɗaya zai aure, ai za ka ji dai babu daɗi.
Ba daɗi gaskiya. Baba ya aure ki kina budurwa ne?
A irin dai na auren ban zauna ba, tunda dama akwai soyayya tun farko.
Wato sai kika fito.
Kuma kin san hali irin na mutanen da.
Da eh.
Idan suka riga sun ce wani ya fito aka ce an baka wannan, an yi alkawari, to ba faɗa ga shi kuma bai fito da wuri ya faɗa ba. Yana so amma bai furta ba. Har aka zo aka bayar da ni.
Wato nema yayi kamar yadda kowa yake zuwa ya nema, ko kuma haɗi ne irin wanda ake yi a da?
Yauwa. Shi a na farkon ko shi ɗin baban?
Shi baba a na farko ai ba ma maganar sa yanzu.
To kin gani, to ai nema yayin da kowa yake yi, ba ce haka an ɗauka an bashi nema yayi.
Masha Allah. Baba, tafiya ta yi nisa har aka kawo yanzu. Akwai wani abu da ya sosa maka rai a zaman da kuka yi tare da mama har aka kawo wannan gaci?
Eh, ai kin san rayuwa ta duniya. Wata ran za ka ga akwai ɗan matsala, wata ran kuma ka ga abu, amma nasarorin sun fi yawa.
To ba mu kaɗan daga cikinsu.
Gaskiya mun zauna da ita lafiya lau, ba matsala. Tunda zan ce ta yi ta yi, zan ce ta bari ta bari.
Ta bari ta bari. Eh.
Har aka sami yaran nan.
Yanzu yaran suna nan?
Suna nan.
Masha Allah. Su ma sun haihu hala?
Eh, sun haihu.
Masha Allah.
Su ukun nan duk sun haihu.
Eh.
Ɗaya ce dai ba mu yi mata aure ba yanzu.
Akwai wacce ba ta yi aure ba.
Eh.
Baba, a iya zaman ku akwai wani abu da a lokacin da kama aka yi aure ta a farko farkon aure, akwai wani da ka shiga gidan aure, akwai wani abu da kai tsammani ne da ba hakan ka gan shi ba? Ka san kamar yanzu yadda muke yin aure, muna yin shi ne mu ga wannan tayi, waccan yayi, wannan yayi, ni ma dai bari na yi auren nan. To ban sani ba a da can ma a haka a tafiya take, ko kuma dai a lokacin akwai karatu na musamman da iyaye kan zauna su yi ba.
Yo, ai kin san a da da yanzu ba ɗaya ba ne. Da akwai kunya, amma yanzu akwai matsaloli da yawa. Gashi ina ganin ana yin aure ma da yawa, wasu wata 4, wata kaza sai ka ga an ce.
Me kake ga yake jawo irin waɗannan mace-mace?
Gaskiya ina jin akwai matsalolin ko daga wajen mata ko daga wajen iyaye dai za a ce kawai.
Daga wajen iyaye? Eh.
Ko mata ko maza.
Wane irin rawa kake ga iyaye suke takawa?
Gaskiya kamata yayi a ce yanzu iyaye mata su dinga nazari wajen auren 'ya'yansu. Ba kowa ya taso su ɗauka ba bincike.
Za ka ba shi. Ba bincike gaskiya.
Mu kuma da ana bincike.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu kuwa ba a bincike. Kawai kara zube ake yi. Da an ga mutum misali yana da kuɗi, shi ke nan sai a ɗau 'ya a bashi ko daga ina ya zo.
Gaskiya ne.
Ina ne gidansu, ina ne unguwarsu ba a sani ba.
Ina yake ba a sani ba.
To kin ga akwai matsala ko.
Ƙwarai da gaske. Hajiya, barin dawo gare ki. Kamar yanzu idan na ce baba, a ɗauke shi a matsayin uba ko a ɗauke shi a matsayin masoyi, wanne ɗaya za ki ga idan aka ce ga baba nan, da me za ki fara ganin shi? A matsayin uban 'ya'yanki ko kuma a matsayin dai tuntuni wannan wanda kuka daɗe kuna shafa soyayya har yanzu watakila ake kan yinta?
Ai ina ganin shi akan masoyi.
Masha Allah. Har yanzu.
Eh, har yanzu, saboda ai soyayya ce ta jawo muka 'ya'yan.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuwa?
Eh.
Eh, kuma sannan yanzu ga uban 'ya'yana biyun duka zan iya ɗaukar sa shi ga.
Wane iri menene ginshiƙin kike ga, wato ginshiƙin abin da ya riƙe auren ku har ya zo daidai wannan lokaci?
Haƙuri. Haƙuri.
Haƙuri.
Haƙuri ne.
Wanne ne haƙuri? Ana ta cewa haƙuri haƙuri. Yayi ne haƙuri?
To ai haƙuri, misali mutum zai maka abu. Ka san ya ɓata maka. Amma kuma ka kau da shi, ka yi haƙuri, ka nuna bai ɓata makan ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka yi haƙuri saboda bai wucewa ne. Shi kwa zan ba san lokacin da Allah zai ƙare shi ba, tunda kana fata mu dai sai dai a ce wani ya binne wani.
Eh. A lokacin da baba ya ce zai bujuro, zai yi kishiya, zai miki kishiya. Ya aka yi kika shawo kan waɗannan matsaloli? Ke ma kin yanda kamar sauran mata ke yi ne? Ko kuma dai haƙurin da kika faɗa shi kika yi?
To ai haƙurin na yi gashi ai. Haƙuri na yi. To ai saboda ni in ban haƙurin ba ban ga amfanin, ban ga abin da zan yi daga ciki ba. Na ɗaya dai su maza sun tankaro za su yi auren su.
Ba ka da yadda za ka.
Ba ka da za ka yi ba kai saka hana ba. Kuma sannan abin nan a shari'a ka san dole a yi shi.
A dole a yi shi ƙwarai da gaske.
To saboda haka haƙurin na ni goya masa ma baya nai.
Haka zancen yake baba?
Haka yake.
Ya aka yi a lokacin?
Eh to dai da na bujuro da ina so zan yi, bata ɗau wani abubuwa na tashin hankali ba.
Amma dole akwai abin da za ta ɗanyi a matsayin Eh, ƙwarai da gaske.
Amma dole ka san harkar rayuwa dai. Mutum sai Allah dai.
Eh, wanne ne daga cikin su ta yi ta taba ita ma?
Wannan dole za ka je ba ka san abu.
Eh, gaskiya.
Amma tunda Allah ya ce a yi ba aka samu. Sai ka yi haƙuri ka bar wa Allah ikonsa.
Haka yake.
Yawwa.
A lokacin baba ya kai ka shawo kanta ka nuna mata cewa wannan abu ba abu ne da za ta tayar da hankalinta a kai ba?
Eh, gaskiya an samu abubuwa, kin san wani matsalar wasu ne suke kawo matsala.
Masu kallo, kuna tsaka da kasancewa da mu inda muke tattaunawa da Malam Uzairu da kuma Hajiya Asma'u, ma'aurata da suka shafe shekara wajen 40 suna tare. Mun ɗauko tattaunawa akan yadda zaman suke kasancewa, ƙalubalen da suka fuskanta, haka zalika da nasarorin da suka samu har suka kai wannan lokaci. Bari mai da ku hannun Muhammadu da Naomi a daidai wannan lokaci inda za su kai ku ga hutun takaitaccen lokaci. Jim kaɗan ba da daɗewa ba insha Allahu za mu ɗora a cikin shirin.
To Hajiya mun gode ƙwarai da gaske.
Aisha, sannu ku da ƙoƙari. Yau taska ce daga iyaye za mu iya cewa.
Taska ce babba kuwa. Gaskiya bai kamata dai mu bata lokaci, bara mu je hutu mu dawo.
Ya kamata.
To masu kallon mu a shirin zamantakewa kenan zango na ɗaya, bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora shirin zamantakewa zango na biyu, a dakace mu.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu sake komawa zauren zamantakewa domin sake kasancewa tare da Aisha da bakinta na yau inda suka fara tattaunawa a zango na farko. Naomi, ina ganin bari mu koma kai tsaye.
Kawai mu je a gurguje ba.
Aisha, mun sake dawowa.
Mun sake dawowa.
To barkanmu da dawowa, ni ma Allah Allah nake a dawo mu ci gaba da jin
Gaskiya.
Gaskiya abun gwanin sha'awa da yau.
Wallahi.
Allah ya sa mu ma mu kai ga wannan lokaci.
Amin summa amin.
Masu kallo, idan yanzu kika kunna ko ka kunna, muna tattaunawa ko in ce a zango na farko mun ɗauko tattaunawa tare da Alhaji Uzairu da kuma mai ɗakin sa Hajiya Asma'u, inda sun daɗe tare akan muna tattaunawa akan matsalolin aure da suka fuskanta, amma har ga yanda suka kai suka shawo ga kan waɗannan matsaloli har kuma suka kai ga nasarorin da suka samu. Sai lokaci ya mana halinsa, amma kai tsayin Allah ya so za mu ɗora daga yanda muka tsaya. Hajiya, barkanmu da dawa.
Barka ka dai.
Alhaji, barkanmu da dawa.
Haka.
A kullum idan aka ce zamantakewar aure, mutane za su yi mamakin ya aka yi aka ɗebi waɗannan shekaru ana tare. Akwai burika da yawa da zaki ga kowane ma'auraci ko kuma kowane mai son yin aure ko kuma kowane amarya take da shi idan aka kai ta ga gidan mijinta. Ban sani ba wanne daga ciki kike da shi, me kike tsammanin ki tarar a lokacin da aka kai ki?
To ni dai abin da nake tsammani na tara, na tara kuma na tara. In tar da shi lafiya kalau, sannan in same shi mai haƙuri wanda zai kai ga burin da muke muradi.
Dama kin yi tsammanin samun hakan ne ko kuma dai lalibe kika yi ke ma kamar yadda kowa take yi, wanda kamar ƙwarya ce ba a sani ba za a buga ba a san me ke cikinta ba?
To ba zancen lalibe ba, tunda dai a lokacin kin ga ai ba kamar auren yanzu ba da ƙuruciya.
Gaskiya da ƙuruciya. A shekara nawa aka A shekara nawa aka
Lokacin ba za Yawwa, to kin ga bai fi a ce ko 14 ban kai, bai fi shekara 13 ba a lokacin ake mana an kai Kwarai kuwa.
Wato a gidansa kika buɗe ido.
To kin ga ku ai ba za ka fuskanci wani abu da ce ka je ka tadda ko matsala ko rashin ta ba.
Ya zaki kamanta zamantakewar da da ta yanzu?
Ta da ai ta fi daɗi.
Ta yaya?
Ta yadda lokacin an kai ka kai baka ma gama sanin komai ba.
A gidan kake sanin
auren. A gidan kake sani. To kin ga ku ai ba za a
Mi da mi kika sani a gidan da kika je?
A to. Yi to na san harkoki da dama irin dai sha'anin, to kaga dai mu da mai can gidan mu da ki baya. Ba wai gida ne Ba wai ka gida ne ma na a sake ka haka sakaka.
Kai ne za a kai ka ba ne. Eh,
Gida ne na tsaro, ba a baka saka kana yawo ko ina ba, kana dai gida ko yaushe ana kula da kai. To kin ga tun ga tarbiyyar ma daga nan ka fara samo ta daga gida har da zaka je ka samu damar yin haƙuri a gidan zaman auren naka.
Ta sama, Aurenka, eh.
To kin gani, to kuma aka shigo kuma aka tadda abin da ake zato din, tun da shi mutum ne ba mai hayaniya ba, ba mai son tashin hankali ba ne, ba mai matsawa ba ne kuma.
Gaskiya ba shi da hayaniya.
To kin ga kuwa an yi dace.
Gaskiya an yi dace.
Yauwa.
Wato zaki iya cewa idan zaki ba wa kanki, zaki wa kanki alƙalanci.
Kwarai da gaske.
Me zaki ce akan baba? Zaki ce akwai matar da na gani ranar ta ce ai ita idan akwai miji dan aljanna to mijinta ne.
To yi ni ma sai in ce miki hakan. Kwarai kuwa, tunda yana da a ƙwarai da gaske.
Allah.
Yana da haƙuri sosai. Tunda dai an san mu dai sha'anin mu na mata ba za ka rasa ɓata mutum ba.
Baba hakan take, yaya ita wani matsayi zaka ajiye ta?
Ta kai sama, ta kai ƙasa, ko tana tsaka-tsaki, ko kuma A dodar abin da baba ta kai kwaloluwa.
Gaskiya ai tana sama sosai. A ƙwarai kuwa.
Ya aka yi ta kai wannan kwaloluwar a zuciyarka?
Eh to ai dai haƙurin nan dai shi ake buƙata.
Wai yaya ne haƙurin? Ko yaushe sai a ce haƙuri.
Eh, an maka abu. Wani an masa abu sai ya zo yana ta hayaniya.
Amma fa baba ka yi amarya.
Eh, ai amaryar nan ni ba zan ce ma ga.
Baka san ya aka yi ta zo ba?
A'a, na san yadda aka ta zo, amma to ai bata daɗe ba.
To ai kin san Aisha, in sa muku baki a nan.
Me faru? Eh.
Kin san ai kaddara.
A ba za ki karɓi baba ba a nan.
A kaddara ce, kaddara ce wadda ta riga fata.
Ki bar shi kawai baba ya magana.
Kaddara aure ai kin san ita haka take. Duk yadda yau
Eh, a to ai dama ba wai mazaje na yin aure don ba sa son matayen gida ba ne.
to kin gani?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya abu ne da Allah ya
Yawwa, to kin
Eh,
shar'anta musu su aura.
ga shi yasa to kuma
gaskiya ne.
Eh.
wani zai yi dan haka, amma wani kuma zai yi dan cikin gidan ba sosai kasafai yake jin daɗin cikin gidan ba sosai. An ƙarin auren ai ko kuwa
To baba, ya naka yake? Akwai ɗan tangarɗa ne lokacin, ko dai kamar yadda ɗazu ka so ka faɗa kace akwai masu shigowa cikin gidan aure, ko su suka fara shigowa a wannan lokacin?
Eh, eh to ai a lokacin dai ba dai wata matsala. Kamar dai ƙaddarar dai an yi abu in mutum ya zo sai ya zo sai ya zo.
Kawai kawai dai ra'ayi kai kaga sai ya zo. Kuma da ya zo mi ya tarar? Kuma gashi ta ce kana da haƙuri baba, kana da
Da ya zo kuma ba a samu wani ba a samu wani matsala ba ma duk tsakanin. Haka kawai dai lokaci kuma guda ko wata 6 ba a yi ba ma.
Allah sarki. Allah bai Allah bai yi zaman ba.
Ba abun nan kawai eh to kin gani sama da shekara 20 fa da ta wuce ma.
Eh, maganar ta daɗe.
A'a, ba na yanzu ba ne ai.
Akwai maganar bincike da kake yi ɗazu, kace ya kamata iyaye su zurfafa bincike ga 'ya'yayen da suka zo za su nema, za su iya 'ya'yayen da za su ba da aurensu.
Eh to ai mu ma da kin san rayuwar da.
Mm.
In dai aka ce mutum zai zo neman aure,
Mm.
ɗaya, biyu, uku in ya zo za a ce to ya turo waliyansa.
Ƙwarai.
To yanzu an ko da an ce ya turo waliyan nasa, yawanci su kuma iyayen yarinya kamata yayi su ma su bibiyi gidansu, su ga meye matsalar su, meye matsalar gidansu, meye abin gidansu kafin a ba su dama ya ci gaba da zuwa zance.
Mm. Su ga me ake ciki. Me halin shi. Mm. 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 Ɗazu kin yi maganan daɗi da aka ji a wani lokaci, watakila kuma sai aka zo aka samu saɓanin haka. Yaya abin yake a daidai wannan a yanzu?
eh to ai kin ga yanzu da a lokacin da ake tsadar kaya da ta da da ta yanzu ba ɗaya ba ce.
Kina sana'a ne?
Ni a lokacin ma ban san ta ba sana'a, saboda mai gidan kuma ya tsaya baka sa ka eh wallahi ban san sana'a.
Komi ya tsaya maka ƙwarai da gaske. Kamar me da me aka ɗauke?
Baba ta tana son yi sana'a, ta dame da sana'a, ni sai in gani to me zan yi wa sana'a a lokacin? Kin ga ai da ƙuruciya zaka ci, zaka sha, za a yi maka sutura, komai maka ake, sai dai aka aje maka.
Za ka samu da ƙuruciya gaskiya. Mm. Ƙwarai. Mm. Katan katan.
Ƙwarai da gaske.
Me ya faru ne, mama?
Kuma sannan a lokacin ba wani kin ga hali ne da shi ba kuma amma ba tsadar rayuwa ne irin ta yanzu.
Eh, gaskiya ba tsaye lokacin komi da sauƙi, eh,
Ba tsadar rayuwa da sauƙi. To kin gani dan aikin da mutum yake yin ya samu yan kwabo ya ishe shi ya dan rayuwa dai da kai sai matarka sai wanda zaka dan taimaka.
ya ishe shi rayuwa. Mm, mm.
To kin gani to a lokacin za a ajiye maka abinci.
Taimakawa, eh. To da aka samu an samu saɓanin haka ne ko har yanzu a gwadaban ake?
A to ai mu dai sai mu ce to ai tsadar a inda muke kallon ta tsadar rayuwa ce za a ce ta kawo.
Kin san yanzu abubuwa sun yi tsada, eh gaskiya. Tsadar rayuwa ce.
Dole a ce babban zai a samu bambancin na baya da na yanzu, amma duk da haka dai ana cikin rufin asiri alhamdulillahi.
Mm. Mm. Baba, zo mu zauna, wai Hausawa suka ce zo mu saɓa, ko harshe da haƙori wai suna saɓawa.
Ba mu ɓata ba. Ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa.
Ana samun saɓani wani lokaci?
Eh, a za a yi yau da gobe ai sai Allah ai.
Eh.
Dole wataran a samu saɓani.
Eh.
Amma wataran sai a yi saɓanin ma baka nuna mutum ya ɓata maka ba.
Haƙurin nan dai da ka faɗa.
Haƙurin nan dai da ka faɗa sai ka ci gaba.
Eh.
Sai daga baya wataran kuma ana zaune ka nuna mutum wataran fa kin yi abu kaza.
Ko yawwa, wato shine sirrin.
A yauwa.
Eh, ni yanzu na gano bakin zaren ma baba. Wato shine sirrin, ba lallai ba ne lokacin da aka maka abu.
Ba wai ba duk lokacin da aka kama hayaniya ba kyau.
Mm, mm. Ba shi da kyau.
Eh, ka bari sai mutum ya natsu ya ma manta. Eh, wataran lokaci ka gaya masa lokaci kaza fa an yi kaza an yi kaza.
Mm.
Ya kamata sai ka ji mutum ya ce to Allah baka haƙuri ba za a ƙara ba.
Mm. Shikenan.
Shi kenan kin ga an wuce wajen.
An wuce wajen ƙwarai da gaske.
Ƙwarai kuwa.
Hajiya, ke ma hakan take, ban sani ba, ana ɗan samun saɓani. Har yanzu ana samu ko kuma an wuce wajen yanzu kam?
To ai ba za a rasa, ya za a ce ba a samu ko yaya dai.
A wai ai na ga shekarun da yawa ai.
A da yawa to ai duk da shekarun dai ana ta ai dan adam ne, mutum ne, kin gani ajizi ne.
Mm, mm, mm.
Eh
Wane salo kike bi na soyayya da kika riƙe zuciyar baba har izuwa daidai wannan lokaci?
salon dai ba zai fice dai haƙurin da muke faɗa da biyayya ba.
A'a, haƙurin ma kowanne na da nasa salon.
A to ai da biyayya.
Kin ga na baba ya ce shi idan aka masa magana, wataƙila idan abu ya faru ba zai faɗa a lokacin ba. Sai an ɗan ɗauki wani lokaci In ya faɗa sai kin ga sai a ce ai haƙuri sai ya wuce. To kin ga nasa salon kenan.
Kwarai da gaske.
Ba mu san naki salon ya yake.
To ai ni ma hakan take, nawa salon shi ma ai ba za ka nuna mutum ba, duk da dai mu mata ne, za ka iya dai wani lokacin za a gani a ɗan fuskar ka rai ya ɓaci.
Amma sai dai ka nuna a fuska.
A fuska.
Ba za ka faɗa ba?
A'a, za ka faɗa amma ba a lokacin ba. In kuma a lokacin ne matan da mu yanzu kaga mun kai gacin ga yara.
An taɓa samun cacar baki?
A'a, to sai a samu amma ba a gaban kowa, misali ko yara su gani ko kuma wani da kai da shi dai zaka iya zauna ku yi magana.
'Yan mata a gida a daidai wani lokaci suna kallon mu ma, 'yan mata da suke shirin yin aure, akwai amare da aka yi wa kwanan nan, akwai ma waɗanda sun fita sun dawo. Wani irin shawara zaki ba su a matsayin ki na wanda kika daɗe a ciki?
Shawara ta dai su dinga yin haƙuri, duk abin da mazajensu suka yi su yi haƙuri, za su gaya musu amma ba tare da hayaniya ba. A cikin haƙuri da ladabi da biyayya, wani fa kai mun kaza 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 lokacin da aka yi kaza kaza ba haka ake ba, shi kuma an gaya masa ya haƙuri ya ɗauka sai ya gyara, dan wani ba zai iya haƙurin cewa an masa an gaya masa sai ga dan me za a gaya masa a ce ya ɓaci.
Shine mazaje ba sa riƙe ragamar su kamar yadda Allah ya ɗora musu. Akwai tsammanin cewa ai keki wani abu ne ma ne wani abu.
Eh, gaskiya.
Me za ka ce kuma da me za ka rufe mana shirin akan wannan?
To gaskiya wasu
Sana'o'in hannu ga mata suna taimakawa ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske.
To amma akwai yaushe namiji ai namiji ne.
Ƙwarai kuwa, amma an dai mace tana yin sana'ar, ai za a samu sauƙin wasu abubuwa da yawa.
Kwarai da gaske, ƙwarai. Yana da kyau.
Ta ce ya kawo ₦20, in yana da in tana sana'ar sai wata ba za ta kula Za ta kula da abin da yake ba.
Ba za ma ta kula ba.
Amma yawanci mutane suna zaune sa su kai. Wani ma namijin ba shi da aiki.
Kwarai da gaske.
Wani kuma matar ce ma take taimaka masa.
Kwarai da gaske.
Kuma su zauna lafiya.
Kwarai.
Su yi haƙuri har Allah ya kawo masa ɗauki.
To baba, mun gode ƙwarai matuƙa, Allah mai da ku gida lafiya. Allah ya ƙara so da ƙauna ya kuma sa wai mutuka raba. Amma zo wajen ai yanzu kan sai dai kawai a ce Ko hajiya, me fatan ki a ƙarshe?
Kwarai kuwa. Sosai kuwa. A fata na Allah ya sa mu gama lafiya, inda muka faru lafiya muka yi aure lafiya, Allah ya sa kuma ƙarshen mu yayi kyau.
Baba, me fatan ka yau in aka ce ba hajiya?
Fata na.
Me fatan ka wa ita?
Haka ba hajiya haƙuri zan yi har lokaci ne ma.
Ah, to shikenan. Masu kallo, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin manyan baƙi na da suka zo muka kasance da su, Alhaji Uzairu Muhammadu da kuma Hajiya Asma'u, inda suka mana asalin fashin baki ko kuma ce suka mana bayani akan yanayin zamantakewar su. Na ji daɗin ƙwarai matuƙa yadda haƙuri ya zama ginshiki musamman a zaman su da suka yi wajen shekara 40 da suka shafe tare, da fatan za mu yi koyi da abubuwan da suka faɗa. Gashi dai ba wai akwai ba ne yadda ya dace, amma sun yi haƙuri sun zauna da juna sun kuma jure dukkanin abubuwan da ka iya kai kawo a zamantakewar aure. Aisha Lawal Umar sunana nake ce sai wani makon Allah ya so. Bari mai da ku hannun Naomi da kuma Muhammadu domin ci gaba da gabatar da shirin.
To, mun gode.
Aisha, sannun ku da ƙoƙari.
Wato na rasa me zan faɗa ne gaskiya, saboda abu ne da yake ya zama babu shi yanzu, ba haƙuri.
Da gaske. Gaskiya.
Kwarai da gaske.
Akwai dogon buri, akwai kuma rashin bincike kamar yadda baba ya faɗa, wanda yana bala'in tasiri. Kuma uwa uba ina ga gaskiya yanayin haƙurin ne ma yayi karanci da kuma fahimtar juna.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Buri yayi yawa a yau.
Buri ya yi yawa kamar yadda kika faɗa gaskiya, wani lokaci abin da ma ba shi kake a kansa ba kafin a yi auren.
Buri yayi yawa.
Mutum shi namiji kila yana sa ran za a kawo mashi wani abu na abin a zo a gani daga wajen amarya, ko kuma in ta ita ta shiga abin da ba lallai shi ma take da shi a gida ba, ta ce lallai lallai sai ta samu wannan abu a gida. Babu dai haƙuri kamar yadda aka faɗa, babu gaskiya.
Ba gaskiya.
To Allah sa dai mu dace.
Haƙurin dai aka haƙura tunda an san duk juna ba wani mai shi ba ne.
Amin summa.
Gaskiya ne.
Iyaye suka duba suka bayar.
Kwarai da gaske.
To kun ga ko ai haƙurin ne dai da juriya.
Masu kallo, abin da ya samu kenan a zauren zamantakewa, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu Aisha za ta sake kasancewa tare da baƙinta a wannan babban zaure, amma yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Gari ya waye. Gari ya waye.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je shirin nan na Me Ake Yayi Duniya. Gidan yayi abubuwa da dama, ba mu san ina za a leƙa ba a yau, amma ku biyo mu domin ganin abin da ake ɗauke da shi.
Me yayi yayi.
Hajiya, me yayi?
Kai ka me yayi, Alhaji me yayi. Ya kuma yayi me ake? Ko da ke A to ai ni kullun ka dinga tambaya ta ku kenan kuma za ba ku yayin komai.
A ke zan fara. Muna yi, amma kun fi mu lokacin kirkire-kirkiren abubuwa daban-daban na yayi.
Mama, na gaya maka wannan shekarar da muka shiga kamar fa yayin fa na maza ne fa gaba ɗaya, dan zaka ga wani abu wani yayin fa sai
Zuwa yanzu dai har yanzu ina ganin ku ne akan gaba.
A ku ne.
Za mu fara ajiye alƙaluma domin mu Ƙididdige mu ga su waye ne akan gaba a wannan gaba.
Ku ne Ne akan gaba. Yanzu dai bara mu bi wannan shirin sai mu tantance su waye a gaba.
To shikenan.
To masu kallo, idan kun shirya, ga shirin Me Ake Yayi. Shirin Me Ake Yayi na wannan makon zai yi duba ne akan tufafin yaren Edo. Kasancewar ta ƙasa mafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, Najeriya na da al'adu daban-daban, yawanci daga cikin jihohi 36 da ke cikin ƙasar. Suna da keɓaɓɓun al'ada, tarihi da kuma fahimtar addini. Al'adar mutanen Edo sananniya ce a Najeriya, kuma ana iya gane ta ko ta hanyar suturarsu, musamman kayan maza da za mu yi magana a kansu a yau. Kayan sawa na gargajiya a Najeriya sun bambanta daga kudu zuwa arewacin ƙasar. Al'adar kabilar Edo fitacciya ce a kudancin Najeriya kuma tana cike da ɗimbin tarihi da suke alfahari da shi tsohon lokaci. Murjani na ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan kabilar Edo suke alfahari da shi. Mutanen Edo na sha'awar saka doguwar riga da gajeren wando tare da nau'ikan biyu na murjani. Ivie kaya ne da sarakuna ke sawa. Akan goge duwatsun murjani yadda kalarsa ke ƙara bayyana da sheƙi. Tun a lokuta da suka shuɗe, ƙabilar Edo suna ado da murjani a lokutan biki, kuma har yanzu wannan ɗabi'ar bata canza ba. Maza suna da zaɓi wajen irin kayan da suke sawa, sukan sa farar rigar t-shirt ko kuma kowace irin riga, sannan a ɗora kaya masu launuka daban-daban. Akan haɗa kayan da huluna daban-daban, musamman hula mai malfa. Ita ma hular maza na da zaɓi akan irin wacce suke son su yi amfani da ita. Riƙe sanda a lokacin da ake irin wannan adon wani abin burgewa ne a cikin ƙabilar Edo, kuma hakan kan sa a yi wa mutum kallon kima. Akan ɗaura zani musamman fari, wannan salo ne da ya yi fice a cikin ƙabilar ta Edo. Kamar yadda amfani da gashin jelar doki ke ƙara wa shigar karɓuwa da kima a idon jama'a. Mata kan ƙawata gashinsu, wuya da hannayensu da kyawawan dutsunan murjani a ranakun farin ciki, musamman lokutan biki. Wannan ya sa kayan amaren Edo na ɗaya daga cikin kayan da ke ɗaukan hankali a nahiyar Afirka, ta yadda za ka ga matan tamkar 'ya'yan sarauta. Domin ganin cewa adonsu ya yi kyau, mata sukan yi kitso ko gyaran gashi na musamman yadda duwatsun da aka sa za su ƙara ɗaukar hankali. Bugu da ƙari, mata kan ɗaura zannuwa iri daban-daban, kama daga leshi, wasu kuma sukan ɗora ebu ivie, wani kaya ne mai ɗauke da murjani a jikinsa, sannan su sanya sarƙan ita ma duk na murjani a wuya, takalmansu, 'yan kunnaye da ma abubuwan hannu duk na duwatsun murjani ne. To da fatan za a dinga shiga dai mai kyau da mutunci. Sai ku tara da mu a wani makon don ganin abin da ake yayi.
Masu kallo, shirin Me Ake Yayi kenan, inda a yau muka leƙa jihar Edo domin ganin irin yadda suke kwalliyarsu, musamman irin waɗannan duwatsu da suke sawa na wuya.
Su ai kamar sun Sun ni baya musu nauyi ne?
Baya yi, ai abin sabo ne. Yanzu misali, akwai irin kayan da zaki iya sawa ke a al'adance wani zai ga kamar zai miki rauni. Idan ka ga wani ya yi rawani zaka ringa tunanin shi ya yake ji, shi kuma ya riga ya saba.
Nauyi, su kuma su ba wani. Eh, kamar da nauyi. Ya riga ya saba.
Kwarai da gaske.
Gaskiya kuma kaga wannan mutanen fa, gaskiya kwalliyar nasu, in kaga amaren su kai kamar
Irin wannan murjani ne muke cewa ko Kuma an ce suna da tsada.
har mazan su, gaskiya.
Yanayin yadda suke abin nan ɗin.
Suna da tsada sosai, ƙwarai da gaske.
Gaskiya yana da ban sha'awa irin wannan murjani. Da nakan ga kamar a ƙasar Hausa ma manya sukan yi amfani da irin su, amma yanzu abin ya ɗan fara yin baya kaɗan.
Ina ganin wata rana gaskiya za mu sa wannan tufafin mu ma mu zauna domin mu yi mu gabatar da shiri.
Za ki iya sa irin wannan kayan?
A kai na kai tausa saboda zani zaka ɗora.
Wa ya ga To fa.
Ka san su mazan zani suke ɗora ai.
Eh, a ɗaura zani.
Sai su ɗaura zani, sai su sa wannan duwatsu a wuyan nan, sai a sa wannan hat ɗin nan.
Suka ce turƙa shi a Hausa.
Gaskiya ya kamata kai wannan dressing Eh, wanne ka san su Edo din akwai Okpela, akwai Itsekiri, akwai
Wai kina ɗan jin yaren? Na shi A wai shi yaren Edo shi karan kansa.
Eh, to gaskiya bana ji, kai ne da
Idan za a ce sai da safe, ya kamata a ce?
Eh, to gaskiya ban san.
Sai in ce maki Okhilahwe. Ina Okhilahwe.
O a tsaya mana, tsaya. Eh.
Okhilahwe.
Ohilakwe. Za mu je wannan Edo din, za mu je Edo din.
Eh, sai da safe kenan.
To masu kallon mu, abin da ake yayi kenan da muka ga tufafin mutanen Edo kenan, da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Bara mu je dan hutun takaitaccen lokaci, jim kaɗan muna dawowa.
Gari ya waye. Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan an ɗan numfasa. A daidai wannan lokacin kuma za mu je shirinmu na gaba, wato shirin mu shakata, kuma tuni bako wanda zai nishadantar da mu har ya shigo. Muna farin cikin gabatar muku da Mustapha Shehu Gasau. Mustapha, barkanka da shigowa. Ga Mustapha dai ya shigo.
Almusti Gasau, barka da zuwa.
Yawa, barkan mu dai.
Wannan hular taka ta Boy Scout ne ko kuma ta hip hop ne ko na nanaye dan na ga mama wannan hula.
Ga ta nan dai.
Nanayen dai kawai dai wankan ne ya zo a haka.
Wankan ne
Eh, gaskiya.
Kawai wankan ne ya shigo a haka.
ya shigo a haka.
Kawai.
To wace tsaraba ka zo da ita?
To akwai waƙa da na zo da ita.
Na'am.
Hauwa da Jamila wani labari ne akan 'ya'yan mutum ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya.
Na'am.
To labarin dinni suke so kuma kowacce tana so na sosai.
To. A
To muna jin ka
Gashi.
wannan gama waƙar dai za mu ji wannan labarin.
yanzu dai, bari mu ji yadda waƙa za ta kasance tukuna.
Bismillah, gama waƙar.
To.
So nake so in yi, amma ina yin shakku dan ganin soyayya walla ba ta da tabbas. So nake so in yi, amma ina yin shakku dan ganin soyayya walla ba ta da tabbas. Akwai Hawa da Jamila, yan mutanen Dala, aban su bai shi da daula, ya bulayin suna. Sun kaɗau soyayya a zuciya suke sanya, sun gano na hanya, zuciya na kuna, sai na nuna tsoro, so ya mai na tsoro, kun ga halin koro, tashi sana rana, zuciya na kuka kamar ma ne hauka, tun da bana shirka, zan gano mahalina, sai na duba karanta irin ta yaya mata, ni take samakanta, zuciya ta kuna. Hauwa ta ce sai ni lanna zan mata tsani, ni take yin nuni da safiya har rana, ina gabar su Jamila, so za ya zan mata illa, za ta je ta shela don ganin ta sona. Abi ɗaya ne gunsu, ummi ɗaya ce gunsu, kun ga auren sa tare, addini ya yi hanina, idan da ta mai kyauta, ɗayar za ta yi ta mijinta, su burin su na furta, wacce nake ƙauna, ko da a can makaranta, idan ina yin bita, suka biyo da su furta, sanda suke gurina, abin da ban mamaki, Jamila gun ummina, ta kira da ta ce na zauna, ta ce na so ta da ƙauna, a bana yayi kirana, hoton hannunsa ya nuna, Hawa wuce da ganina, ya ce mata a gurina, ni ban san yaya zan ba, ban san mai mafita ba, duk abin da zane na san ba zai bulle ba.
El Mustapha, gaskiya.
El Musti Gasau, su biyu fa.
A su bi dole sai ya zo ya gaya mana.
Duka shi kaɗai wannan irin farin jini haka, El Musti, kai kaɗai mata biyu.
Gaskiya. El Musti, bismillah.
Bismillah.
El Musti Gasau, kai
Assalamu alaikum.
El Musti.
kaɗai 'yan mata biyu, irin wannan farin jini. Shi wannan labari ƙirƙirarren labari ne kai waƙar da shi ko kuwa dai abin ya faru a zahirin?
Eh, ƙirƙirarren labari ne.
Na'am.
Na'am.
Kawai na tsaya a lokacin Bana taɓa manta tun ina makaranta.
Mm.
To kawai lokacin na ɗan fita, kawai sai nake jin bara in ɗan tsara wani labari.
Na'am.
Da yake akwai wani a unguwarmu, to matsoraci ne akan fannin soyayya.
Mm. Eh.
Na'am.
To ai shi yasa a cikin waƙa akwai wani baiti da nake cewa sai in na nuna tsoro so ya bar ni a soro. To kuma na ɗan duba shi wancan ɗan labarin wancan labarin wancan
Mm. Shi ne ka ɗan shigo da shi.
Eh, sai ka shigo da shi
yawa, sai na ɗan shigo da shi.
Na'am.
cikin abin.
To amma abin da zai kawai rikita ainihin gundarin labarin shine 'ya'yan mutum ɗaya suna sona, sannan kuma kowacce ta je ta kama dahir.
Mm. Na'am. Mm.
Shine ai a ƙarshen waƙa nake cewa ni ban san yaya zan ba, kuma ban san me mafita ba.
Ta kama dahir kamar kai an barka a tsakiya
Gaskiya ne.
Yauwa, ma'ana ɗaya ta kama mahaifiyata, ɗaya ta
kenan dama.
Ɗaya kuma ya kama mahaifi.
kama mahaifina. To kaga kuma kowanne mahaifiyata ta ce tata,
Ita wacce ɗin take so.
Eh.
yauwa shi ma mahaifina ya ce yauwa.
Sarƙaƙiya kenan.
To kaga ko kai aka ce to ne me za ka yi, za ka ce za ka rasa me za ka yi.
Na'am. Gaskiya ka. To, to Mustapha, idan muka duba waƙa, shin me ya ja hankalinka ka fara waƙa?
Eh to gaskiya tun ina ɗan firamare ina da sha'awar harkar waƙa.
Mm.
Don ba na taɓa mantawa akwai wata ƙungiya Wofan da ta taɓa zuwa makarantar mu ta ɗan gina banɗaki haka.
Mm.
To lokacin sai malaman mu suke cewa to ai ya kamata a ɗan musu waƙa, ko
Na'am. Mm.
Eh.
irin ka je ka launa ko waƙa wace ka je kai musu.
Na'am.
Na'am.
Lokacin ba na taɓa mantawa, to ni ma sai na je sai a to mu wacce ta je wacce agent ɗin da aka tura sunanta Malama Indo.
Mm.
To sai na je sai na yi waƙa da irin Malama Indo, Malama Indo.
A nan ka fara
Yauwa, tun daga nan na
A nan ka fara.
waƙa kenan.
fara.
Na'am.
Yauwa.
Yanzu ka kai kamar shekara nawa a cikin wannan sana'a ta waƙa? Kakan yi ne ta don sha'awa ko kuwa?
Eh to tun 2008
Tun 2000.
Mm.
shine ba na taɓa mantawa lokacin ina primary 6 wannan ƙungiya ta je, amma ban fara buga waƙa ba sai 2012.
Na'am.
Na'am.
To yanzu da muka duba a rayuwarka, shin Mustapha, akwai wani abin za ka taɓa barin gida ba tare da shi a jikinka ba? Wani abu da kullum za ka bar gida dole kana tare da wannan abin.
Wannan hular da take kanka ko wannan takalmin ko wani abu.
A wannan ba hula ba ce. Ka bari ya faɗa dai da kanshi wani abu da in ka bar gida dole a kulle yau yana tare da kai.
Shine abin da gaskiya a yanzu baya nesa da ni, ko da yaushe yana jikina, shine wayata.
Wayarka.
Wayarka.
Me yasa? Saboda kana harkar social media ne sosai?
Yauwa, ina social media sosai. Bayan nan kuma ita ce abu mafi kusanci a tare da ni. Misali a fannin waƙa in idea ta zo min, to nakan yi ƙoƙarin in ga na fito da wayata na yi recording na aje na yi saving.
Mm. Mm.
To shi yasa yauwa don kada na manta ya yanayin tafiya abin yake, sai na yi recording sai na aje shi.
Saboda kada ka manta. Mm. Sai ka yi recording. Na'am. To wajen rubuta waƙa ba kai kake rubuta da kanka ko kuma kana bayarwa a rubuta ma ne?
Ni nake rubuta waƙa ta da kaina.
Mm.
Wani lokacin ma waƙar misali wani lokacin haka ina chatting WhatsApp sai in duba wanda ya daɗe bai hau ba, wanda misali ya jima bai hau ba, sai in rubuta, sai in gama rubuta waƙa ta a wannan ɗinsa, a fejin shi ba.
Mm. A page shi kaf. Mhm.
Wannan shigar taka katari aka yi ko kuwa dama can kana irin wannan shiga tun asali?
Eh to wannan shigar ta musamman wannan shigar ta ko da yaushe ina irin ta, saboda ko da yaushe kana harkar entertainment kana buƙatar ka kawo wani sabon abu, saboda duniya tana ganin ka tana jin ka.
Mm.
To duk lokacin da aka ce za ka kawo wani sabon abu, 'yan
Mm.
Eh.
uwanka matasa ko kuma iri na samari za su yi ƙoƙari mu ma bara mu koyi ne.
Na'am. Mm, gaskiya ne. To idan yanzu muka duba a ɓangaren abinci fa, wani abinci ka fi so, na gargajiya ne ko kuma irin na kaga irin wannan hular tashi ta swag, zai yi wa wani abincin swag yake ci, wani irin abinci ka fi so ne?
Eh, ta 'yan gayu ba?
To a ɓangaren abinci gaskiya shinkafa da wake.
Dafa duka ko da
Shinkafa,
Da mai da yaji.
mai da ya irin namu ne ke.
shinkafa da wake. Elmusti, muna maka fatan alheri kuma mun gode ƙwarai da
Ni
Mun gode
gaske
ma ina muku
ƙwarai
da lokacinka.
fatan alkhairi.
da gaskiya na. To masu kallon mu, El Musti kenan, da fatan kun ji daɗin a waƙan da ya gabatar mana a daidai wannan lokaci. Kuma da wannan shirin namu shakata za mu naɗa tabarmar shirin wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda za mu kawo muku shirye-shiryen da suka jebanci al'ada da kuma a al'adunmu, sannan kuma da Fatima kenan a cikin shirinta na Muna Ƙwarya. Sai gobe idan Allah ya kai mu, Muhammad.
To a madadin shi baƙonmu El Musti Gasau muke cewa sai goben idan Allah ya kai mu za mu sake shigowa domin ɗorawa a cikin shirin na Gari ya Waye. Sunana Muhammad Abubakar Suleiman.
Naomi David da ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, a huta lafiya.